Bismillahir Rahmanir Rahim. Da so kama ne. Babi na huɗu. Siyan baki suka yi suka sallami 'yan mata, suka yi musu sallama suka wuce. Suna fita ya miƙe ya ja tsaki ya wuce ɗakin shi ya sa makulli ya haye gado. Wayar shi ya zaro ya kira Gimbiya tana ta cika tana batsewa. Lallashin ta ya dinga yi yana zuba mata kalamai. Bangaren Asiya kuma tana jin ya murɗa a ƙofar ki ta miƙe. Ledar kazar da suka ajiye mata ta ɗauka ta nufi ɗakin ta. Kayan jikinta ta rage ta watsa ruwa tare da ɗaura alwala. Sallaya ta shimfiɗa ta kai ma Allah kukanta 12 daidai ta sallama sallar. Ledar ta ɗauko ta buɗe, gasassun kaji ne tare da fresh milk. Kaɗan ta ci ta ajiye sauran ta nufi bayi. Brush ta tare da ɗaura alwala ta dawo ta kwanta zuciyarta cike da tunani. Jin bugun ƙofa ya farkar da ita daga baccin da ta koma. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 10 na safiya. Saurin saukowa ta jin wayar tana ruri ga bugun ƙofar falon sai ƙaruwa yake yi. Wayar ta ɗauka ta zura makulli ta a ƙofar. Ta buɗe falo ta nufa. Ta buɗe ƙofar. Hussaini ta gani tsaye riƙe da basket ɗin abinci. Gaishe ta yayi ya miƙa mata yana faɗin tun ɗazu nake kiran ki baki ɗauka ba, dama mamsi ce ta ce na kawo muku breakfast. Ni bari na wuce sai gobe. Wani irin ka wuce kuma, shigo mana kaji. Dariya yana faɗin wallahi san ba zan shigo ba, kin ga sai an jima. Jiyawa yayi ya bar gidan, ita ma ta shige. Zaune ta iske Kamal yana daddanna waya, kicin ta wuce ta ajiye abincin ta koma ɗakinta. Karewa ɗakin kallo ta yi ta ga babu alamar datti. Wanka ta cikin riga da siket masu kyau na atamfa. Ɗas ta fito amarya. Falo ta nufa tana shiga ta gan shi yana cin abinci. Gefe ta rakuɓe tana faɗin, yaya ina kwana? Banza ya mata. Ta miƙe ta nufi kicin ta zuba nata ta wuce ɗakinta. Yana kammalawa ya miƙe ya bar gidan. Wurin Amira ya nufa suka nufi gidan shi da ke Gwamna Road. Can suka baje kolin su. Ita ko tun bayan fitar shi ta miƙe ta gyara falon ta taimaka ta masauki a falon. Yau kimanin kwanaki 7 da auren su Asiya amma san babu wani sauyi. Kullum Kamal yana yin breakfast zai bar gidan ba zai dawo ba har sai ta yi bacci. Tun abin bai damunta har ya fara damunta. Kwance take cikin ɗakin ta tana bacci. Jan hayaniya da gurnani ya sa ta farkawa. Ɗauka take mafarki ne. Can kuma ta ji still dai bata daina jiyo sautin ba. Miƙewa ta ta nufi falo don ganewa idonta abin da ke faruwa. Kamal ta gani ra'ayul aini yana saduwa da Amira. Rintsa ido tai tana salati, idanuwan shi ya sauke akan idonta yana faɗin. Ubanki kike wa salati, uban mai ya fito da ke zaki bar nan ko sai na sauko na ci ubanki. Toshe baki tai ta shige ɗakin ta da gudu tana kuka wiwi. Kuka tai mai isar ta ta gode Allah. Ciwon kai ne ya sargafe ta. Ta nemi wuri ta kwanta sai ajiyar zuciya. Tunda Asiya ta ga wannan ɗanyen aikin bata sake fitowa ba, sai da daddare da yunwa ta ishe ta sannan ta nufi kicin ta haɗa ti. Tana fitowa ta gan shi falo riƙe da sigari yana zuƙa, har ta gota shi ta ji yana faɗin, ke cikin ɗaga murya, banza ta mai ta ci gaba da tafiya. Sake magana yayi cikin jin haushin ƙyaliyarta yana faɗin, don ubanki ba da ke nake ba Asiya.
Dakewa ta duk da zuciyar tana tsananin bugawa. Amma ta makanta alƙawarin komai zai faru ba za ta nuna tsoronta a fili ba. Ba da ke nake ba kina ji na, ya sake faɗi yana miƙewa. Ji ne ka ce ke, kuma iya sani na gidan nan babu ke, tunda ni ba suna na kenan ba. Kuma lafiya ka tsayar da ni kana cika min dodon kunne na da ihunka. Saukar mari ta ji ta gefen fuskarta, ido ta zuba mai tana kallon shi. Sai huci yake yana zara ido, ƙala bata sake ce mai ba ta wuce ɗakinta. Ta kulle ƙofar ta, bakin gado ta zauna tana goge ƙwallar da ke zubo mata a ido. Tausayin kanta take yi gaba ɗaya ba ta son cin komai, wuri ta nema ta kwanta tunani ne ke bijiro mata. Zuciyarta ce ke ba ta shawara akan ta je ta same shi, ta nemi ya so ta, ya watsar da komai su zauna lafiya. Gargaɗinta ɗayar zuciyar ke yi akan kul ɗinta, kada ta yi hakan, a haka barci ya kwashe ta. Tsaye take cikin kicin tana tuƙa tuwon farar shinkafa. Dariya a falo ya sa ta saurin sakin muciyarta ta yo falon. Kwance ta same shi akan kafar Amira yana kisin ɗin bakinta. Kicin ta koma ta ɗauko muciya har ta zo bakin ƙofa ta koma ta ɗauko wuƙa. Gadangadan ta kan Amira ta sauke mata muciya a baya, ihun da ta saka ne ya razana Kamal ya miƙe a gigice yo kan Asiya. Nufo shi ita ma ta gadangadan tana faɗin wallahi kada ka taɓa ni. Idan ka taɓa ni sai na ɓirma maka wuƙar nan, gara ka mutu in ya so a kai ni magarƙama su kulle ni. Siya da makullin a kogin Maliya. Tun karo shi take yana ja da baya, mamayar shi ta sake saukewa Amira muciya a baya. Ai a gigice ta waje tana ihu. Bin bayan Amira yayi da sauri ita ma ta bi su, tana kaiwa bakin ƙofa ta sa falon ta makulli. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa tana haki. Godiya ta ma Allah da ya bata jarumtar ƙwatar 'yancin kanta. Jakarta Amira ta gani a gefe.
Wayar ta da ta Kamal tattarawa ta yi ɗakin ta da su, jakar ta ɗauka ta zazzagewa ta ga bandar ɗin dubu-dubu guda biyu. Ta adana su ta yi ta cire layukan ta ɓoye wayar ƙarƙashin gado. Miƙewa ta yi ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Kamal na fita ya bi bayan Amira har ta kai bakin gate. Ya sa hannu ya fisgo ta ta faɗa jikin shi, ƙoƙarin ƙwace kanta take amma sam ta kasa. Kuka take iya ƙarfinta don ko ina na jikinta raɗaɗi yake mata. Riƙo ta ya suka shiga cikin mota, barin gidan suka yi bai zame ko ina ba sai gidan shi. Lallashin duniya Amira ta ƙi haƙura. Bayi ya shiga ya ɗebo ruwan zafi ya zo ya kwaɓe mata riga yana matsa tawul. Matsawa ta yi tana faɗin wallahi Allah ya isa ban yafe ba.
Macuciya kawai. Ai kai ne ka ja, so nawa ina cewa ba zan bi ka gidanka ba, amma ka nace sai na je. Wallahi ba zan yadda ba, sai ka rama min shegiya macuciya kawai. Sababi ta dinga yi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta yadda ya gasa mata baya. Ƙarfe 11 Kamal ya shigo gida, caje falon yayi sama da ƙasa babu wayar sa bare alamar jakarta. Kicin ya nufa abinci ya zuba ya dawo ya zauna ya cika tumbinsa. Miƙewa ya nufi ɗakin Asiya tana tsaye sanye da rigar barci wacce ko cinyarta bata rufe ba. Ɗaura gashinta take ƙoƙarin yi, buɗe ƙofar ya ganta. Hasken fitilar ya gauraye ɗakin. Kallonta yake wani irin abu na tsarga mai. Daurewa ya soma magana yana faɗin: Kin kyauta kuma ya kasance wannan ne karo na ƙarshe da zaki sake shiga tsakanina da ruhil ainina. Ina jakarta da wayoyinmu? Banza ta mai ta juya ta kashe fitilar ɗakin, tsaki ya ja ya kunna wutar yana faɗin wai Asiya ina wasa da ke ne? Ka yi min sallama ne da ka shigo ko ka bani ajiyar wayar ku ne da zaka zo kana tambaya ta? Da Allah malam ka saurara min please. Mamaki tsaurin idon ta yake. Fita ya bai ce mata uffan ba ya juya ya koma ɗakin shi. Cike da mamakinta. Wuri ya nema ya kwanta yana tuno ya ce ya bar Amira, ɗan makulli ya ɗauko ya koma wurin Amira. Asiya na jin fitar shi hankalinta ya tashi, kasa sukuni tai, tsoro ya kama ta. Agogo take zuba wa ido ta ga har ƙarfe 1 bai shigo ba, tsoron gidan ya kama ta. Kasa rintsawa ta sai bacci ɓarawo ne ya ɗauke ta. Washe gari haka ta yi sukuku ta kasa natsuwa. Ana kiran sallar la'asar ya shigo a firgice ta miƙe ta rungume shi tana kuka. Tana faɗin na tuba ba zan sake ba yayana, wallahi ina masifar son ka, kishin ka ne yasa ni haka. Ka yi haƙuri domin Allah ba zan sake ba. Afuwan yayana. Ture ta yi daga jikin shi ya wuce ɗakin shi. Bin bayan shi ta yi ta tsugunna bisa gwiwoyinta tana mai magiya. Banza ya mata ya shige wanka ya bar ta tsugunne.
Haka ta gaji ta baro ɗakin ta isa ɗakin ta iske wayarta sai ƙara take. Hannu ta kai ta ga sunan Ummi ya bayyana akan wayarta. Daga wayar ta yi sallama. Amsawa Momi ta tana faɗin ina mijin naki tun daren jiya nake kiran wayar shi kashe yana ina. Yana ɗaki Ummi bari na kai mai wayar. Ban san mai ya samu wayar shi ba, amma Momi lafiya dai ko ke dai miƙa mai wayar. Da sallama ta shiga ɗakin hannunta riƙe da waya. Kamal ne tsaye yana gyara wa tawul zama. Jiyowa yana kallonta. Miƙa mai wayar ta ya ji sautin muryar Ummi tana faɗin kin bashi? Iya amsa kana ji na? Allah ya mu Alhaji babbar rasuwa jiya da dare muna ta kiran ka shiru gashi wayar ku dukkan rufe lafiya dai ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu fa Ummi gani nan zuwa yanzu. Ita kanta salati take tana yarfa hannu. Ɗaki ta koma da sauri ta sanya hijabi. Motar shi ta iske shi harara ya balla mata ta buɗe gaban motar ta shiga. Ƙofar gidan cike da mutane suka iske shi. Fita ta ta wuce cikin gidan. Tunda ta bar shi bata sake bi ta kanshi ba har sai da aka yi addu'ar bakwai sannan ta koma gida. Rasuwar kaka da sati 2 Abba ya buɗe wa Hajiya kaka ɗayan ɓangaren gidan shi ta dawo kusa da su. Ɓangaren Kamal ko 'yar gidan jiya aka koma. Haka Asiya za ta bi shi har ɗaki tana ba shi haƙuri. Ƙarshe su kaure da faɗa kuma kullum burin shi ya ƙara aure. Ci gaban labari. Dafa kai yayi yana faɗin na shiga uku. Taɓa baki kaka tai tana bin shi da kallo tana faɗin. Tara ka shiga tun da kai mai kunnen ƙashi ne. A ce mutum ba zai ji maganar iyayen shi ba. Kamal wallahi rayuwarka da ƴar uwarka ta dace ba da wannan yarinyar ba. Ka dubi Allah ka duba lamarin gaskiya kama kanka faɗa. Wannan ba ita ce hanya mai ɓullewa ba. Ƙala bai ce mata bai miƙe ya bar gida ya nufi gidan shi. Ran shi ɓace ya shiga cikin falon. Tsaye take tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Jiyowa ce ta bige shi, Aiko ya fara mata masifa yana faɗin, wallahi ki shiga hankalinki a kaina, ki fita daga rayuwata Asiya na tsane ki, tunda kika hana ni jin daɗin rayuwata to ba za ki samu yacce kike so a kaina ba. Wallahi muddin iyayena suka hana ni auren Amira, wallahi za ki sha mamakin matakin da zan ɗauka. A gabanki zan dinga kwanciya da ita, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Fu ya wuce ya shige ɗakin shi. Tunda ya fara magana take bin shi da ido, ganin ya shige ɗaki ya sa ta nufi ɗakin ta.
Wurin zama ta makanta a bakin gado, tagumi ta zuba tana mamakin yadda Kamal ya birkice. Wayar ta ce ta hau ruri. Ƙaramin tsaki ta ja ta miƙa hannu ta jawo wayar. Ganin sunan Sweetheart a rubuce sa ta saurin jan kore. Tana faɗin, "Assalamu alaikum sis Hajara." Amsawa Hajara ce tana faɗin, "Bullet, kina ina ne yanzu?" "Gani ɗaki," ta furta. Magana Hajara ta soma tana faɗin, "Ke sis, wai me ke faruwa ne yanzu? Ummi ta kira ni tana faɗin wai yaya Kamal ya ce zai ƙara aure, lafiyar shi kuwa? Wai fa wannan Amiran zai aura, kamar wanda yake shan wani abu. Ni wallahi ya bani mamaki ai. Ummi ta min daidai, ta ce wallahi ya aure ta ba da yawunta ba. Kin ga ai sai mu ga yadda zai yi. Fi sabilillahi duk yaushe aka yi auren namu?" Ajiyar zuciya Asiya ta sauke, cikin zuciya take faɗin, "Ai kam sai haƙuri, in dai yaya ne ya daɗe da tsunduma a harkar, sai dai fatan shirya." Jin Hajara na faɗin, "Hello, kina ji na kuwa?" Wata ajiyar zuciya ta sake saukewa tana faɗin, "To mai yayi zafi haka? Ai da Ummi ta bar shi wallahi, ke ma har da ke ake zuga ta." Lallai Hajara, to wallahi yayi aure zai ƙara, kin ga mun samu anta, dama ni ƙanwarsa ce. Inna lillahi, ashe dama baki da hankali Asiya, yaushe kika zama mahaukaciya ne? Yau na bani ni Hajara, ashe ba yaya kaɗai ke korawa ba har da ke. Murmushin da ya fi kuka ciwo tai tana girgiza kai tana faɗin, "Bullet, ki gane, ita fa kishiyar abokiyar zama ce ba a bar ƙi ba. Ki yi haƙuri ki ba wa Ummi baki akan su bar shi ya cika burin shi, please Blood. Shi ɗin yayanki ne, ya kamata ki taya shi son abin da yake so, please sis." Mamaki ne ya kama Hajara, gani take kamar Asiya bata san abin da take ba. Ta ya za ta dinga faɗin maganganun? To wai ko dai kawaici take musu a matsayinsu na wanda suka fito ciki ɗaya? Kai, impossible. Gaskiya, daurewa ta ta sake magana tana faɗin, "Kina gida gobe zan shigo mu tattauna wannan maganar, ba ta waya ba ce gaskiya." Okay kawai ta furta ta zama wayar a kunnenta. Hawaye na bin kuncinta yana ɗaga, tausayin kanta da kanta take ji. Hannu ta kai setin zuciyarta wacce ke bugawa da matsanancin ƙarfi. Numfashinta na fita da ƙyar take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na maka Kamal kake neman kashe ni? Shin baka gudun haƙƙina ya kama ka? Ka aure ni ka manta da cewa ina da haƙƙi ne akan ka?" Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kwanta ta yi mai isarta. Ta rarrashi kanta. Alƙawari ta ɗaukar wa kanta in dai maganar auren shi ne insha Allah ita ce za ta zama silar yin shi. Miƙewa ta yi zuciyarta na mata zafi, ta nufi kicin. Ganin yamma ta yi gab ake da kiran magariba, taliya ta ɗaura ta nufi ɗaki ta ɗaura alwala. Fitowa ta yi ta sake komawa kicin. Ta rage gas ɗin, tana fitowa ta ga ya fito. Fuskar nan babu annuri, ya nufi hanyar fita. Hamdala ta ga Ubangiji ta tana ƙara gode mai akan Kamal. Ta san duk iskancin shi baya wasa da ibada. Washe gari tun 8 ta kammala abin karin kumallo, tana zaune cikin riga da wando 'yan kanti masu matuƙar ɗaukar hankali. Hankalinta ta maida kan TV tana kallo, jin sallamar shi can ciki ya sa ta amsa a zuciyarta. Ta yi kamar bata ga fitowar shi ba. Wurin zama ya nema ya kalli inda ya ga ta maida hankalinta. Abin da ya zame mai al'ada ya yi tsaki, ya juya idon shi ya sauke a kanta yana dubanta. Kyau ta yi mai sosai, ya shagala da kallonta, saboda ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tuhumar kan shi ya soma yana mamakin zuciyarsa. Wai me yasa yake wa Asiya duk waɗannan abubuwan ne? Anya kuwa ya ma rayuwar shi adalci? Meye laifinta a matsayinta na marainiyar Allah? Shin yanzu idan wani ne take aure yake mata haka ya zai ji? Yau gashi da kanshi shine yake cutar da ita. Wayar shi dake aljihu ce ta haururi. Hannu ya sa ya ɗauka ya kara a kunne. Duk abin da yake tana jin shi amma sam ta ƙi juyowa ta kalle shi. Sauke wayar yayi yana faɗin, "Asiya, tashi ki shiga ciki, ki sa hijab, Hafiz ne zai shigo. Ki haɗo mana breakfast kuma ki shirya zan sauke ki gida, za ki je ki yi musu kwana 2, Sunday za ki dawo. Ni office zan wuce ni da Hafiz." Miƙewa ta bata ce mai ƙala ba, ta yi ɗaki. Mamaki take mai ya same shi ya canza yau. Hijabi ta saka ta fito ta wuce kicin. Tunda ta miƙe yake binta da kallo, babu kamar bayanta da ya ɗauki hankalin shi. Wani irin abu ya ji yana mai yawo a jiki. Jin sallamar abokin ne ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Amsa mai sallamar yahi ya bashi izinin shigowa. Wurin zama ya makan shi kusa da Kamal, suka sake gaisawa. Asiya ce ta fito ɗauke da tire ta dire shi gabansu. Ta gaida Hafiz ta wuce cikin ɗaki. Shiri ta soma tana jin daɗin abu biyu. Yau Kamal ya mata magana cikin daɗin murya, gashi kuma ya ce zai kai ta gida. Hafiz da ke kai wainar ƙwai bakinsa yana faɗin, "Abokina ka more wallahi. Samun macen da ta iya girki akwai wuya yanzu. Duba da 'yan matan yanzu sai a hankali. Ai fa ta iya girki sosai wallahi, ba hakan ba zai hana ni ƙara auren da na niyya ba." Tsaki Hafiz ya ja yana faɗin, "Ai dai baka auri waccan yarinyar ba, ka cika batuli ne in banda kai ma Kamar sakarai a ce kana da irin wannan a gida, don Allah mai abin so a gurin wata ɗiya mace kuma. Wallahi Kamal, ina tausayin ran da zaka fara son Asiya. A ranar ne zaka gane ashe hauka kai akan Amira. Ni fa ko maganar bani so, don Allah ma za ka ƙara samu wuce office. Time na tafiya. Duk abin da kaga dama ka yi, kai ke da rayuwarka ba ni ba. Mu dai muna zaune muna ji muna gani. Ubangiji ya sa alkhairi a ciki. Ƙaro sauran shayin Kamal yayi yana faɗin, aure babu fashi, buri na Ummi su amince min ni ma na huta da kwasar zunubi, na dinga kwasar halal ɗina. Tsaki Hafiz ya ja miƙe yana faɗin, ka same ni waje. Duk abin da suke tattaunawa Asiya na jiyo su daga ɗakinta. Addu'a take Ubangiji ya yaye mata duk wani ciwo da take ji akan Kamal. Jin yana ƙwala mata kira ya sa ta yi saurin gyara magyalanta zama a kafaɗa. Jakarta ta ɗauko ta nufo falo. Ƙamshinta ne ya daki dodon hancin shi. Lamshi ido yana jin wani irin ƙamshinta na sake kusanto shi. Tsugunnawa ta yi ta haɗa kayan da suka yi karin kumallo, ta haɗa su wuri ɗaya ta nufi kicin. Bin bayan ta yi da ido yana sake lumshe ido. Ya Allah, ya furta. Me ke shirin faruwa ne haka? Ƙaramin tsakin da ya zame mai al'ada ya saki. Ya miƙe ya nufi hanyar yana faɗin, ki same mu a mota. Bin bayan shi ta yi ta shiga gidan baya. Daidai ƙofar gidansu Yaya Hafiz ya faka motar, gaba ɗayansu suka fito suka nufi cikin gida, da gudu-gudu sauri-sauri ta nufi cikin gidan. A tsakar gida ta iske kaka na ƙoƙarin shiga ɗakin ta, da sauri ta faɗa jikinta tana faɗin, oyoyo ‘yar tsohuwa mai ran ƙarfe. Dariya kaka ta ce, a'a, matar ɗaure ta samu sake, maza karya min ƙashin bayan nawa kin ji ko? Sakin ta tai tana faɗin, ai ne fushi nake da ku a ce wai har yanzu in ban da yaran gidan nan babu mai zuwa gidana. Ko ke ki sa a kawo ki amma kin ƙi sam, Allah ni ba zan yarda da wannan ba. Ummi da ke tsaye bayan su ke faɗin, shikenan sai abban ku ya zo mu koma gidanku da zama gaba ɗayan mu. Dariya ta ta tsugunna ta gaida Ummi, shi ma Hafiz gaida Ummi yayi. Kamal ne yake ƙoƙarin gaishe ta ta gaba bata kalli inda yake ba, bare ya sa ran za ta amsa mai. Bin bayan ta suka yi suka shiga cikin falon. Abba ne zaune yana kallo, ganin Asiya ya sa shi saurin sakin fuska yana faɗin, ya welcome my baby. Wayar ta ce ta ɗau ruri a cikin jaka. Gun Abba ta ƙarasa tana duba wayar, ganin sunan Bullet ta yi saurin danna kore tana faɗin, sorry, ina gidan su Ummi, a nan zan kwana, ki same ni gidan. Okay Hajara ta furta tana katsa wayar cike da jin daɗi. Ta yi kanta mazauni kusa da Abba tana gaida shi. Gaban Abba su Kamal suka zube suna gaida shi. Cikin fara'a ya amsa ya tambayi Hafiz office, ko ta kan Kamal bai bi ba. Ya mai da hankali akan Asiya. Ganin haka jikin Kamal yayi sanyi. Miƙewa ya miƙa wa Abba ledar da ya shigo da ita ya ce, ga saƙon nan, ni na wuce ofis sai zuwa anjima. Amsa Abba ya ba tare da ya ce mai uffan ba, haka suka tattara suka yi ofis. Abba ne ya fara buɗe ledar yana zaro takardun cikin. Kallon Asiya yana faɗin, ga wannan, yayanku ya samar miki kasu can zaki fara karatun. Wannan kuma makullin mota, tunda kin iya kin ga babu matsala sai ki fara zuwa makaranta ranar Monday. Har ƙasa ta sauka tana wa Abba godiya yana faɗin, mijinki zaki wa godiya. Sallamar Hajara suka ji tana faɗin, wacce duniyar aka samu ake ta ma Abba godiya, gaskiya ni ma a zo a bani kaso na. To sai ki zo ki amsa tunda an ce kina da rabo ko? Gaya mata dai tunda ke ma ba yayanku ya baki ba. Nuna mata Asiya ta aiko suka haɗu suna ta murna. Miƙewa suka yi suka nufi ɗakin su. Juyin duniya Asiya ta ƙi ɗaukar shawarar Hajara akan bijirewa auren yayansa, haka ta gaji ta haƙura. Zaune suke a falon Ummi suna cin abinci. Yara ne suka kammala suka miƙe. Asiya na gefe tana kallon Abba da ya zara hannu. Miƙewa ta tattara kayan ta kai kicin. Dawowa falon ta ta iske kaka zaune, ita ma Ummi tana zaune. Wurin zama ta nema kusa da kaka ta fuskanci Abba tana faɗin, Abba dan Allah wata magana nake so mu yi da ku. Dan ɗazu mun fara tattaunawa da Hajara kuma ni ma na ga alamu da kaina. Ina jin ki Abba ya furta yana kallon ta. Sun koyar da kai ƙasa ta soma magana. Abba, ɗazu Hajara ta sanar da ni yayanmu yana so ya ƙara aure kun hana shi. Domin tun lokacin aurenmu ya so ya haɗa mu mu biyu kuka ƙi amincewa saboda yarinyar tarbiyya ya yi mata ƙaranci. Tabbas Abba, na san Amira iya sani na. Sai abin da zan ce muku, ku yi haƙuri ku bar yaya ya auren nan. Saboda yau idan kuka duba su kansu iyayenta ba son ransu take wannan rayuwar ba. Abba, wallahi cikin halin Amira babu wanda yaya bai da shi. Abba, yau idan ni ce na kasance a haka wallahi na san sai ka fi kowa jin ɗacin rayuwata. Amma ya za ka ji a lokacin da aka ce ga wani ya zo ya ɗauke ni bisa sunna, ya inganta min rayuwata, ya gyara ta, ya hane ni da ɓarna, ya halatta min haram, ta koma halal. Abba, na san idan Kana da hali a wannan lokacin ba ƙaramin abin bajinta za ka yi ba, saboda kana ganin kakarka ta yanke saƙa. Addu'arka Allah ya amsa, komai ya zo ƙarshe Abba. Ummi, haka na san zai faranta miki, akan a ce ina rayuwa mara galihu. Ummi, ke uwa ce, wallahi idan na shiga hali irin na Amira, maybe hawan jini ko ciwon zuciya ya same ki. Ummi, Abba, kaka, ku yi wa Allah, ku yi wa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bar shi ya aikin lada. To mahi saurare, bari mu dakata a.